Yanayin damunar bana yanayi ne da za a iya cewa ya zo da nau'i na ruwan sama da iska mai ƙarfi wanda yake kaiwa ga rusa gine-gine da hanyoyi a sassa daban-daban na Najeriya. A jihar Katsina ma, wadda ke arewacin ƙasar, an samu ire-iren waɗannan matsalolin a wurare daban-daban, inda hatta wasu gadoji ke karyewa ko nuna alamun za a samu matsala. Ganin cewa jihar tana fama da matsalolin tsaro, ire-iren waɗannan matsaloli musamman na yankewar gadoji zai iya haifar da tarnaƙi ga ƙoƙarin samar da tsaro a jihar da kuma yankewar hada-hadar tattalin arziki. Gadar Banye, wadda ke da nisan kilomita 20 daga garin Caranci, ita ma tana fuskantar irin wannan matsala. Wannan gada dai ita ce ta sada ƙananan hukumomin Caranci da Kurfi har zuwa Batsari, inda suke hidimominsu na kasuwanci da sauran al'amura.
Suka ce mani ga halin
Alhaji Bishir Gida Banye shine magaji Banye, ya yi mana bayani yadda gadar ta samu matsala da kuma irin ƙoƙarin da suka yi kafin su gane cewa lamarin ya fi ƙarfinsu.
Hadda 'yan kayan aikinmu da mun tara duwatsu da maremari da hadda ɗan siminti. Aka tattara 'yan kuɗi aka saya muka ko za mu iya, mun ga ashe ba mu iyawa.
Su ma wasu jama'ar yankin sun yi mana ƙarin bayani akan wannan matsala.
A tsarin dama ita kanta gadai, saboda su waɗanda suka aikata ta abin da suke tsammani can ruwan gulbin tsohon ɓangaren yamma yake. To amma mu saboda mu da muka tashi muka gulbin nan dama nan yake ba da ko da waje. Mu har suka kawo wani kan kura daga can. To nan tun kafin ruwan su kai ga gabcewa, tun da ɗin nan gurin nan ƙasa ce nan inda muke tsaye. To lokacin da ruwa ya fara yanka wurin shi ne sai aka ce to wannan wuri abin da ya kamata a sanar da gwamnati.
Hanya ce kamar da mai gari bayan ta yi linkin na ƙananan hukumomi da dama da kasuwanni da dama, kuma ita ce babbar hanya wadda ake ɗaukar mutane a kai su asibiti. To da dama ta riga ta yanke, to tsakani ga Allah babban asibiti da aka yi amfani da ita ta ƙaramar hukumar Kurfi, babu wata hanya wadda za a ɗauki mara lafiya a isa da shi wannan asibiti.
Dukkaninsu sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta taimaka wajen gyara gadar tun kafin ta kai ga ta yanke baki ɗaya.
Muke roƙon a taimake mu kamar yadda Allah ya taimaki gwamnatin nan mai albarka tana taimakon al'umma, ta taimaka mana wannan aiki ba za mu iya komai cikin shi ba.
Neman taimakon mu ga ita gwamnatin da gwamnatin Masari ƙarƙashin mulkin cikin iko na Allah, muka ga Allah ya kawo mana wannan rahama wanda ba a cewa ɓanna sai a ce gyara ne Ubangiji.
Allah ya sanya gwamnati ta duba wannan koke namu da idan rahama kuma ta yi maganin wannan abu cikin gaggawa.
Da muka tuntuɓe shi, shugaban hukumar kula da titunan jihar Katsina, Injiniya Siraji Yazid Abukur, ya tabbatar da cewa ya samu labarin matsalar kuma ya wakilta tawagar da za su je don tantance girman matsalar da kuma yadda za a magance ta. Sannan ya ba da tabbacin da zaran sun gabatar da rahotonsu, hukumar za ta yi ƙoƙarin ɗaukar matakin da ya dace. Murtala Sani Malumfashi, Jakadiya TV.